Da ɗumi-ɗuminta, Bello Turji fa ya shiga uku domin ajalinsa na dab da zuwa. Jama'a, kafin kawo muku cikakken yadda abin yake, don Allah ku daure ku danna mana alamar liking akan bidiyon nan. In wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha ta mu mai albarka, don girman Allah ku daure ku danna mana alamar subscribing, kana ku danna ƙararrawa, sannan ku kasance zuwa ƙarshen gajeren bidiyon namu domin tabbatar da haƙiƙanin yadda abin yake. Bello Turji fa ya shiga masifa, ya shiga tsilla-tsilla yayin da yake ta wasan ɓuya a dajikan jihar Zamfara, tun bayan dai da hukumar tsaro ta sojoji suka tabbatar da tare da lasar takobin sai sun kawo ƙarshen duk wani wanda ya addabi yankin arewacin Najeriya, musamman arewa maso yamma. Bello Turji dai yana ɗaya daga cikin jagorori da suka addabi yankin dazukan Zamfara, suka addabi al'umma da kidnapping, kisa da sauran al'amura na miyagun laifuka, wanda a kwana-kwanan nan, idan ba ku manta ba, aka wallafa rahoton cewar an kashe mai gidansa, wato Halilu Sububu. Daga baya aka hallaka wasu jagororin 'yan bindiga waɗanda su ma suna da alaƙa da Bello Turji. Tun bayan dai wannan rahotanni da aka saka na hallaka wa'yancan 'yan bindigan, Bello Turji ya fara wasan ɓuya yayin da ya saki wani faifan bidiyo da yake bayyana cewar duk wanda ya san ya saɓawa, to don Allah yana mai bashi haƙuri. Waɗannan kalamai dai sun ba wa al'umma mamaki matuƙa, ganin yadda mutumin da ya fito a satin da ya gabata yana kuri, sai gashi yau ya ji uwar wuta yana neman sulhu. Jama'a dai, ku ba mu shawara ko kuma ku faɗi ra'ayinku, shin kuna ganin ya kamata a yafe wa Bello Turji, a nemi sulhu kuma a zauna da shi domin yafe mai, ko kuma a ci gaba da tataɓarza da ganin cewar an hallaka duk wani shugaban 'yan bindiga da ya ce 'yan arewa ba za su rintsa ba? Muna jiran ku a comment section, kuma ku yi mana addu'a Allah ya tsare arewacin Najeriya.